Yanzu haka mai martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero ya shiga wata ganawa da hakimai da kuma masu unguwanni a yankin Ɗorayi da ke ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano. Kamar yadda kuke gani, mai martaba Sarkin Kano kenan wanda yake wannan ganawa tare da masu riƙe da masarautun gargajiya a yankin na Ɗorayi domin tattaunawa da kuma shawo kan matsalar faɗan daba da ake ci gaba da aiwatarwa a yankin na Ɗorayi. Inda Sarkin Kano tare da muƙarrabansa, kamar yadda kuke gani, yake wannan ganawa da su a daidai wannan gaɓar. A wannan rana kenan ta Litinin, 1 ga watan 4 na shekarar 2024. Wannan kuma yana zuwa kwanaki kalilan bayan rikici da aka samu mai tsanani na faɗan daba tsakanin al'umma, musamman matasa a yankin na Ɗorayi, wanda ta kai da raunata wasu da kuma ƙwace wasu dukiyoyinsu da wayoyi da kuma kuɗaɗensu. Hakan ta sanya jami'an tsaro a jihar Kano suka tashi tsaye tare da ɗaukan mataki da kuma ba da umarnin buɗe sabon ofishin antidaba a yankin na Ɗorayi. Kazalika ta kama wasu daga cikin matasan da ake zargi, aƙalla ɗaiɗaya sama da mutum 22. Da kuma yanzu haka a wannan rana, kamar yadda kuke gani, mai martaba yake ganawa da masu riƙe da mukamai a wannan yanki. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.